بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 24 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da ina ganin yau 14 ko 14 ga watan 5 Mai kenan a miladiya shekara ta 2023. Bayan dogon zango na hutu, mun samu abin nan kusan wata 3, ikon Allah, hutun azumi ga hutun sallah da kuma wasu azar da suka gitta. Fatar abin da ya gabata na karatu da ibadodi, ya Allah ka karɓa muna. Kusakurai, ya Allah ka ji kanmu da rahama. Sauran abin da ya rage mana na rayuwarmu kuma Allah ka sa mata albarka ya Ubangiji. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi na Bulugul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, littafi na fiqihu wanda ya shafi ibadodi daban-daban. Muna ɓangare na biyu na wannan littafi shine fiqhul mu'amalat, wanda kafin mu tafi hutu mun yi karatu a babi na sadaq. Mun ji me ake ce masa sadaki da zama ne rukuni a aure da muhimmancin shi da abin da ke iya zama sadaki da abin da baya iya zama sadaki da dai duk wasu hukunce-hukunce wanda suka shafi sadaki. Ana ce mai sadaq, ana ce mai almahar. Don haka yau kuma za mu mun ƙarasa shi, yanzu za mu shiga babi wanda ke magana game da walima, walima ta anganci. Jama'a, me ake ce ma walima? Walima ita ce a gayyata da ake yi idan aka yi aure don mutunta ma'aurata. Muna ji ko? A walimar da ake yi ta aure idan aka yi aure, ko kuma gayyatar da ake yi idan aka yi aure domin cin abinci, ko kuma ba lalle ba ne a ci abinci idan aka yi walima. Muna ji? Amma dai babban jigo shine a halarta. In an halarta ko da ruwa ne Allah ya sauƙaƙe, shine mutum ya abin nan, akwai littafi ne? Shine mutum ya samu ya in akwai ruwa mutum ya sha da abin da ya sauƙaƙa, babu wahal da kai. Amma dai ita halarta ɗin tana cikin babban hakki na musulmi akan ɗan uwan shi musulmi. Za mu ga abubuwan da ke hana, duk da zamanta tana da matuƙar muhimmanci, abubuwan da ke hana mutum ya halarci abin nan walima ta aure, insha Allah. Ita dai waliman nan za mu ga lalle tana da matuƙar muhimmanci a dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace, sannan kuma sahabban shi sun yi. Kun ga sunna kenan ta qaririya. Na uku, Annabi da kanshi ya yi umarni a yi. Don haka duka Wannan sunnonin, kamar da malamai suka kasa sunnoni gida uku ta wannan ɓangaren: sunna ƙauliya, sunna fi'iliya da sunna taqririya. Sunna wadda annabi ya umurta a yi, wanda mahi yawa ta fi kowace ƙarfi, ta fi fitowa ƙarara. Sai sunna ta biyu ta aiki. Annabi da kanshi ya yi awarraki daban-daban kuma ya yi walima, kuma da za mu gani wasu daga ciki. Na uku, sahabban annabi sun yi, ya tabbatar da su akan wannan. Don haka kai kan duka wannan fannonin guda uku na sunna sun tabbata game da aiki na abin nan na walima. To sai mu karanta hadisi na ɗaya game da abin da shafi wannan babin insha Allah. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah shaidda da shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ra'a ala Abdurrahman ibn Auf athara safra, athara sufra. Annabi ya ga alamun jajaja ga Abdurrahman dan Auf a hannun shi wata rana abin nan. Faƙala, sai annabi ya ce, ma haza, me wannan kuma? Ƙala ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni tazawwajtu, ai aure na yi, na tazawwajtu imra'atan, na auri wata mata, ala wazani nawatin min zahabin, akan au waton na zinari, zinarin bai da yawa, aka ce kamar dinari 5. Qala, annabi ya ce, barakallahu laka, wa Allah shi maka albarka. Wannan ita ce addu'ar da ake wa mai aure: barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Ita ce addu'a ma'asuriya wadda ta zo a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya aure ana yi mashi. Bayan haka aulim, annabi ya ce mashi, ka je ka yi walima walau bishatin, koda da ya bargo tunkiya ko akuya ko rago. Ya an ka ce shat, yana ɗaukar rago, yana ɗaukar tinkiya, yana iya ɗaukar bunsuru, yana iya ɗaukar akuya. Amma idan aka ce alkharuf, mun gane ko? To wannan a abin nan, me yake da suna, gehen rago kenan. In aka ce attais, kun ga bunsuru. Amma in aka ce alma'iz, shine tumaki, a awaki kenan. To almuhim, ya ce ka je ka yi walima ko da tunkiya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan fitar da wannan hadisai wajen malamansu. Wato annan hadisi shi yake da daraja ta farko ta inganci idan Bukhari da Muslim suka ittifaki wajen fitar da hadisi. Sai dai wannan lafazi wal lafzu li Muslim, lafazin Imam Muslim ne. Yana da hikima wajen zaɓen wani lafazi zai kawo wa, saboda Imam Ibn Hajar al-Asqalani malami ne na hadisi. To don haka wajen zaɓen lafazi, duk da cewa wannan kowane su da lafazin su ila ya bambanta, wani lokaci zai duba a wannan babi me yake buƙatar ya cimma. To wanda ya zama ya haɗe komi fi aujazin lafzi, ga lafazi wanda yake a taƙaice, sai ya kawo shi. Wani lokaci wanda ya zama in lafazin da zai kawo ƙila ya fi takaitawa, amma kuma bai biyan buƙatar da yake so ya biya, sai ya ɗauko lafazin da ko da ya fi tsawo. Kuka malaman hadisi suna da hikima wajen zuwa da kowane hadisi da hidimar da kowane hadisi yake yi, ko kuma kowane lafazi na hadisi. To jama'a, mun ga wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, sannan daga Sayyidina Anas ibn Malik, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun sha faɗa ko waye Anas. To nan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdurrahman ibn Auf. Wannan sai ya nuna mana ashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya ga wani abu ga sahabban shi a matsayin shi na shugaba, yana tambaya domin ya ji me ke ciki. Baya cikin min babi min husnul islamil mar tarkuhu ma la baya ciki. Saboda kai a matsayinka na shugaba ka ga wani abin da ya kamata wanda baka fahimta ba, yana yiwa wannan jajajadin da yake, akwai hadisin da ya zo ya hana mutum ya yi ado da irin adon mata. Kun ga sa za'afarani hashi kala, to ya nuna cewa an hani akan maza su saka shi. To don haka annabi sai ya yi tambaya, don shi ne ma wasu suke gani tambayar da annabi ya ce ma haza, me wannan, yana nuna tambaya ce ta musanta, me kuma wannan ka abin nan. Kun gani? To don haka ya tambaya, yana tambaya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai, sai Abdurrahman ibn Auf ya ce mashi ai aure na yi. Kun gani? To yana da kyau kai tambaya. Duk wanda kai a matsayinka mai leader, wanda annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, to ya kamata ka riƙa bibiya al'amari tun daga gidanka, al'amarin yaranka, matarka, duka ka san abin da ake ciki. Ka ce ni ba ruwana, irin sabon ɗabi'ar ake kowa ya yi abin da ya ga dama. A'a, ba shine shugabanci ba. Ba a son matsi, amma rashin matsi ba shi ke nuna kuma ka zama halin ko uku ba. Annabi yana bibiyar al'amarin sahabban shi. To nan waye Abdurrahman ibn Auf? Abdurrahman ibn Auf ɗaya daga cikin manyan sahabbai ne waɗanda suna cikin asharatul mubashshirun bil janna. Ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda kusan ma za ka iya cewa shine wanda ya fi kuɗi a cikin sahabbai. Don ko Usman, Sayyidina Usman khalifa na uku, bai kai kuɗin Abdurrahman ibn Auf ba. Babban mai kuɗi ne. Mun ji irin waƙafin shi da mi da sauransu. Kai kan idan muka tsaya mu kisar Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kusan zai ci mana lokaci. Kai kan ya ishe ka anin cewa ɗaya daga cikin asharatul mubashshirun wanda aka wa bushara da aljanna, wani wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan khulafa rashidin su huɗu, to yana ciki. A sannan ya ishe ka ɗan cewa shi ne mafi arziki a cikin sahabbai, amma arzikin shi bai sa ya ɗagawa ba, sai ya zamo gashi yana competing tare da waɗanda sun fi shi ma lokaci da mi da sauransu na ba su da wasu abubuwan da suke ɗauke musu hankali na ibada. Duk inda aka yi al'amarin ibada, in sallah za a yi da shi za a yi, in azumi za a yi na nafila da shi za a yi, in jihadi za a yi da shi za a yi. Su ne waɗannan waɗanda wasu sahabbai suka zo suka ce ya Rasulallah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada, su ne su Abdurrahman. Annabi ce kamar ya sun tafi da lada? Sai suka ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, sai dai wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, suna sallah, an ka zo an kai sallah nan da su ake yi, azumi an kai da su ake yi, na nafila ma da su ake yi, sai dai inda suka wuce mu suna da kuɗin da suke badawa sadaka, mu ba mu da, don haka nan sun wuce mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiquna bihi? Ai Allah ya sanya muku abin da za ku kuma za ku lokacin da suke kasuwa, lokacin da suke wajen duba dukiyoyin ku, ba su da wannan lokaci, kun fi su lokaci. Ku tahi fa inna li kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wal amru bil ma'ruf sadaqa wa nahyi anil munkar sadaqa. Su ba su da wannan lokaci, ku je ku ita zikirin Ubangiji, ku je ku yi abin da ya kamata na nasiha, horo da alkhairi da hani da abin ki. Ba su da wannan lokaci. To suna cikin wannan. To almuhim sai annabi ya gani a alama ta abin nan ta nake suna ta wannan Jajaja na za'afarani, inda mun ce hadisi ya zo na hani akan saka za'afarani. Sai annabi ya ce me kuma wannan? In tambaya ce ta inkari, to malamai suka ce ko dai Abdurrahman ibn Auf bai san da wannan a hanin ba, ko kuma ya san da hanin, amma hani ba a yi hani ga wanda in aure ya yi ba lalura ta saka abin, amma dai haka kawai mutum ya sanya ado na mata kamar lalle da wani abin nan a yi hani. Amma inda dalili, misali ko na rashin lafiya ko na lalura ta abin nan hidima ta aure, to kun ga ba a hana ba, ko ba haka ba, don shi dan wani lokaci ne. Kun ji dalili na biyu da malamai suka kawo, ko kuma na uku, ba wai lalle ba ne kila shi ya saka, ƙila na matar shi ne ya same shi. Ana samun haka. An goya aure cikin adon da matar shi ta ci, sai a ga abin nan da wasu ƙyalƙyali da mina sai ga su ga jikin ango. Ana samun haka jama'a. Kun gane ko? To almuhim wannan kenan. Har wa yau muna iya fahimta cikin wannan tambayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abdurrahman bin Auf, ashe sahabbai suna yin aure low profile kamar da ake kira a language na zamani. In dai har irin Abdurrahman ibn Auf wanda yake yan gaba-gaba wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi aure annabi bai sani ba, ya nuna kenan cewa aure abin da ake buƙata gare shi lalle a bayyana wa mutane su sani, amma ba sai an yi ta abin nan ba, aure ya zama wata hidima, babu zama, babu abin nan kwanciyar hankali. In aka ce aure ya abin nan, a yi watanni ana shiri, a yi ta abin nan, a yi ta, a yi wannan, a yi wannan, ai ba a son tsanantawa ko ga ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutum don yin ibada, ba a son ka tsananta ma kanka balle aure. Nan ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni tazawwajtu, ai aure na yi. Ga wata ruwaya, inni tazawwajtu imra'atan, na yi aure. Sai ya ce kayi mata sadaki? Ga wata ruwaya, na ga lafazin Bukhari ne. Kayi mata sadaki? Ya ce eh. Da me kai mata sadaki? Ya ce ala wazani nawatin min zahab. Amma kun ga wannan an haɗe wannan, ba kawo wannan tambayar ba, tambaya guda kawai aka kawo. Kila yana cikin hikimar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan lafazi. Ai auren da ni dan shi ba wannan tambaya ke so kawo ba, yana son ya kai wajen waliman ne. Amma dan ka fahimci hadisin sai an kawo shi gaba ɗaya. Yace to na yi mata abin nan akan aure na abin nan akan wazani na me yake da suna na kamar dirhami 5 shine na wat min zahab, kamar a ce dirhami 5, sorry, dinari 5 min zahab. An ka dinar yana ɗaukar abin da kenan zinari ake ne, amma an ka ce dirham azurfa, amma an ka ce nawat ba a faɗa ba, ba a ce min zahabin ko min abin gaba, min fidda, to yana ɗaukar duka biyu ɗin awo ne. To meye wannan a shi dinari yanzu rubo dinari nawa ne? Na kamar 31,000 ne ko? Ko 29?
32.
32 shine rubu'i. To in ka ce 32 sau huɗu shine dinari ɗaya. 32,000 sau huɗu nawa kenan? Eh? Ok. 128,000. Sorry, wannan dirhami ne. To, in ma muka ɗauki dinari to sai ka ce sau biyar. Eh? Ta 160,000.
To idan muka ɗauki wannan kina akan dinari, in muka ɗauke shi kuma hamsati da rahima, dirhami nawa ne yake ba mu dinari ɗaya? 20, ko ba haka ba? To yanzu an ka ce dirhami 5, a dirhami 20 suke ba da dinari ɗaya. Nawa muka ce dinari ɗaya kama? Eh? To sai ka raba shi gida biyar. Ko?
Raba kwanin.
Eh? Muna son mu gano dirhami nawa ne. In dirhami 20 su ne dinari ɗaya, nawa dirhami ɗaya kama? Yanzu nawa muka ƙiyasta dinari? 160,000. To, sai dirhami ya kai 20 zai ba da abin nan dinari. To don haka nan za mu ce 160,000 a raba su gida 20. Haka ne? Kun gane abin da don mu gano nawa ne dirhami yake. Nawa kenan? 8,000. To 8,000 sau biyar ina an ce dirham. Eh. Abin da ya mata, abin da ya yi sadaki. Kun gane? Kamar ka ce 40,000 cikin ma kuɗin mu ba su da abin. In dai Abdurrahman mai kuɗi ya yi wannan, wannan shi ya nuna ce kenan ashe ga sadaki ba a son a tsananta. Kun gane ko jama'a? Abdurrahman ne fa babban mai kuɗi wanda ke zuwa Syria doko abin nan haja a kawo abin nan a kawo Madina. To haka yau cikin wannan hadisi muna iya fahimtar kenan yana da kyau idan mutum ya aure a yi masa wannan addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Yana kyau a wa mutum wannan addu'a. Addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. Mun gane ko jama'a ko? Addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. To wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma bai hana idan ka yi wannan addu'a ka ƙara da abin da ya tabbata ga al'adar ku. Allah ya sa cikin yawancin rai, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi, Allah ya sa a manta da liwali. Duk irin wannan na al'ada ne, amma dai bai bayan kayi wanda yake sunna, don shi amfanin wanda take sunna shine ga ladar taya murna kuma ga ladar koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma bai hana bayan kayi wannan kuma ka ƙara da al'adar ku, matuƙa al'adar ba ta ci karo da shari'a ba. To nan sai annabi ya ce mai aulim walau bishat, ka je ka yi walima ko da da wannan rago ne ko tunkiya. Nan me annabi yake ne ka yi walima ko da abin nan? Wato in mutum yana da arziki, saboda annabi ya san Abdurrahman ibn Auf mutum ne mai arziki, ya ce to ka je ko da da yar burguma akuya ka yi abin nan ko tunkiya. Don haka in mutum bai da arziki ba sai ya yi abin nan ba, ya yanke rago ko ruwa aka yi abin nan, kamar da za mu ga hadisi na gaba. Amma saboda sanin hali na shi Abdurrahman, don haka in kana da arziki minimum shine a fara yanka abin nan. To daga nan biyu, uku, huɗu. Kun gane? Shine malamai suka ce in kai mai yalwar arziki ne to daga akuya ɗaya, akuya biyu har zuwa sama. Amma in baka da, sai ka zo ka yi irin walimar da annabi sallallahu alaihi wasallam a yawa abin nan, a yawa ita Safiya, kamar da za mu ga a hadisi na gaba insha Allah. Haka yau a nan za mu ga ya haramta a yi israfi. Allah ce wala tubazzir tabzira wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ba a son almubazzaranci. Ko duba dai abin nan na abin nan ba a yi almubazzaranci ba, duk da cewa akwai halin na a kashe kuɗi a yi abin nan. Har wa yau ita walima ɗaya daga cikin abubuwan da ke Nuna abin nan a bayyana aure ce, saboda ana son aure in aka yi shi a bayyana kowa ya sani. Shine bambancin aure da abin da ba aure ba na lalaci. Kun ga dadiro ba a sanarwar shi, amma aure shine bambancin halal da haram. Halal ana bayyana shi, haramun kuma a dunkune a ɓoye ake yin shi. Don haka ita walima tana cikin wasa'il, hanyoyi na bayyana aure. Don wani ko da bai san auren an yi aure ba, amma zai ji sanarwa ta cewa an yi aure. Kun gane ko? Za mu je walimar wani, ko wani ya yi gayyata, a yana gayyata mutane a zo a wajen walima. To ina ganin muna da lokaci da za mu iya karanta hadisai ko? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم mai tsira da aminci Allah yake cewa idza du'iya ahadukum ila walima, ila walimatin, idan aka kira ɗayan ku wajen walima, falyati ha, ya zo mata. Muttafaq alaihi, Bukhari da Muslim rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi Abdullahi Ibn Umar ne. Annabi da kanshi, kun ga yanzu ya can hadisi na farko ya umurci Abdurrahman ibn Auf. To wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, annabi ko shi umurni yayi. Wannan bai specifying ba waye, a'a, ko waye musulmi, in aka kira ku zuwa ga walima ka zo mata. Kuma ka'idan mu ta usulul fiqh tana cewa al'amru lil wujubi. Once aka yi umarni ga shari'a, aka yi umarni whether na Alƙur'ani ko na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wajibi ake ɗauka shi, sai an samu ƙarina tusrifuhu min alwujubi ila ghairihi, sai in an samu wani clue, wani abu wanda ke nuna wannan umarnin ba wajibi ba ne. Kamar nan ga walima za mu ga a cikin ƙarinoni da ke nuna ba wajibi ba ne shine abin da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da kuma sauran cewa babu tabbacin dukkan auren da an kai lokacin annabi kowane a mashi walima. Kun gane ku? Da wasu dai kuma hujjoji waɗanda suke iya tsayawa matsayin cewa ƙarina ce ta nuna cewa walima ba wajibi ba ce, amma dai sunna ce mai ƙarfi, tunda annabi ya yi umarni a yi, kuma sahabban shi suna yi. Wal Muslim, lafazin da ya zama na Muslim kawai, ba wanda suka ittifaki ba, Bukhari da Muslim, yake cewa idza da'a ahadukum akhahu, idan ɗayan ku ya kira ɗan uwan shi musulmi kenan, ba ana nufin ɗan uwan shi na jini ba kawai, falyujib, ya karɓa mashi, yana cikin haƙoƙin musulmi akan musulmi. Ursan kana auna hawa auna hawahu, shin aure ne ko wani aure? Don shi ne a wannan wasu malamai sun tafi akan cewa kenan cikin kiran da kake wa mutum ba lalle ba ne sai aure, ko wani kila taro ne Allah ya nuna maka wata ni'ima. Kun gane? Duk da cewa akwai wanda suka tai akan cewa walima ana yin ta kawai ga aure, amma dai wannan lafazin muna iya fahimta na Muslim, muna iya fahimta cewa ya nuna kenan ko aure mutum ya kira ka ko abin da ba aure ma, graduation ne yayi, Allah ne nuna mashi yayi ya gama aiki lafiya. Kun gane ko jama'a? Allah nuna mashi ya gama ginin gidan shi lafiya, da duk wasu abubuwa na ni'imomi na Ubangiji. To in ya kira ka, lallai ka karɓa mashi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي yake cewa sharru ta'ami, mafi sharrin abinci shine abin nan, abincin da ta'amul walima, abincin walima. Amma wani irin abincin walima shine yumna'uha man ya'tiha, wanda shi yana da lokaci, yana da dama, yana son ya zo, sai a hana mashi. Kun gane? Wa yad'a ilaiha man ya'baha, shi kuma wanda mai ma da lokaci shi ake gayyata, wanda abubuwa su yi musu yawa da mi ga talaka nan ga kowa abin nan, sai a kira sai dai musamman wa man lam yujib da'wa, duk wanda bai karɓa kira ba, an ka kira shi wajen walima bai je ba, mutum ya kira dan uwanka ya gayyace ka baka je ba, faqad asallahu wa rasulahu, ya saba ma Allah da manzon shi. Akhrajahu Muslim. To.
Don haka kaga duk abin da ya zama aka ce ka saba wa Ubangiji, kaga ba ƙaramin abu ba ne. Don haka wasu na ganin lalle waliman ma zuwan ta wajibi ne. Mun gane? To mu je mu karanta hadisai guda uku na gaba, sai mu yi bayanin su, sai mu dakata insha Allah.
Wannan haramun haye kenan.
Eh?
Inda aka ce mafi sharri ɗin nan.
Eh.
Dunkule ne.
Eh?
Ina so a ɗan warware mun.
Eh, wai yana iya ɗaukar ala babiha, abin da suka ce ala babiha haka ake nihi. Mahi abin dukkan ana magana abinci wanda yake bai da alkhairi. Kun gane ko? Kun ga akwai abincin riba, akwai abincin mi, kun gane ko? To in an ka haɗa su gaba ɗai, wanda ya zama shari shine wannan. Yana iya ɗaukar a sharra cikin mafi shari muni abinci. Akwai munin abinci, abinci wanda ake ci masu muni shine abincin da yake da shubuha, abincin haramun, abincin mutum, kun gane ko, wanda baka san source ɗin shi ba. To cikin irin waɗannan abincin da ba su da kyau, to akwai abincin walima wanda aka kira wani waɗanda ba su zuwa, aka kulle ƙofa aka ƙi bari su je, sai su kuma waɗanda ba su ko da lokacin zuwa aka gayyata. Ka gane ma'ana? Yana iya ɗaukar biyu. Ko haƙiƙani yes, duk abincin duniya muni wanda ya kowane muni, wannan yana iya ɗaukar haka. Yana iya kuma ɗaukar cikin waɗanda suke da muni. Ƙila ka fahimta ne.
Sharri ga wanda ya cikin ko kuma ga wanda shi ya kawo abinci?
Ga wanda ya kawo dai. Eh, kun gane ko? Wanda ya kawo. To mu je hadisi ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce idza du'iya ahadukum falyujib. Idan aka kira ɗayan ku ya karɓa. Fa in kana sa'iman, in yana azumi, falyusalli, yayi addu'a, wa salli alaihim ko? Khudh min amwalihim sadaqatan zakihim wa tutahhirum biha ko? Inna salataka sakanun lahum. Nan in ka karɓi zakka mutane ka yi musu addu'a, nan sala linguistically and literally a yare na Larabci tana nufin addu'a. Ko ga Turanci an ka ce prayer. Kun gane ko? Linguistically ana nufin mi? Addu'a. To nan fa salli, falyusalli, yayi addu'a, ya ce Allah sa albarka. Wa in kana muftiran, in kuma ba azumi yake ba, falyat'am, ya ci abincin nan. Har wa yau daga Muslim min hadisi Jabir, ga hadisin da ya rawaito daga Jabir, wanda ya zo ta hanyar Jabir ba ta hanyar Sayyidina Abu Huraira ba, radiyallahu anhu, nahwahu, irin wannan hadisin na cewa idan mutum aka kira shi ya karɓa, in yana azumi ya yi addu'a, in kuma ba azumi yake ba ya ci. Wa qala, ya ce in sha'a ta'ima. Ga wannan hadisin Jabir aka kawo zaɓi, in mutum ya ga dama a ya ci, wa in sha'a taraka, in kuma ya ga dama sai ya bashi.
Mai azumi kenan.
Me a'a, ko da a wannan ruwaya bata nuna mai azumi ba. Me yake wajibi?
Ya kira, mai ansa kira.
Ansa kira ɗin. Amma cin abinci ba wajibi ba ne. Kun gane? Saboda annabi ma ɗabi'a shi sallallahu alaihi wasallam, idan aka kawo mashi abinci, in ya ga yana so zai ci, in ya yi mashi, in bai mashi ba bai aibanta abinci, amma ba zai ci ba. Haka ake so. In aka kama abinci ka ga bai maka ba, ka kama aibanta abinci, kai ya daka wani wari, abinci ya ƙone. Kun gane? A annabi in bai ci ba zai kama kai ne ya abin nan, amma bai aibanta. To kaga kona abincin walima zai yi a kira ka abincin walima, baka iya cin shi ba. To shin ka ci shi kai amai nan, ka kawo mutane masu abin nan, shi ma ka ɓata masa rai, shi yafi? Kun gani? Ina tuna shekaru da yawa baya, wani malaminmu mutumin Misira ne ya gayyace mu gidan shi. Na gani ya yi mana abinci mai kyau, zai karama mu. Zomo wannan, su suna cin zomo, an ka sa mashi miyar lalo. Mun san lalo jama'a? To suna son wannan abin nan. Ai muka muna ci sai mu, saboda ba mu saba ba, ba abincin mu ba ne. Yana ganin iyakar ƙure daɗin abinci.
Sai ga mu muna jan amai haka dai, wasu mu suka laɓaɓa an kaɗan jayi suka zubar da shi. To kaga da haka a zo a kawo ma zomo da lalo wajen walima ka ci ka yi amai, ƙwan maka yi dubara ka ɗan sha abin sha, amma kaka kama cewa kai wa zai ci wannan ƙazanta? Kun gane? A'a, in ka ga dama kana so ka ci, in baka so ka bar shi ka yi addu'a. Wannan shi ne. Kun gane ko jama'a ko? Wa an ibn Mas'ud, haka daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah shaida da shi, kala ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'amul walima, abincin walima, awwala yawmin haqqun, ranar da aka yi aure hakki ne, ana gama akadi ayi walima, kuma kamar irin kenan yadda ake yi yanzu. Wa ta'amu yawmus thani, amma abincin rana ta biyu sunnatun sunna ne, wato bai kai matsayin wancan ba. Wa ta'amu yawmus salis, na uku shi kuma sum'atin, neman ajini. Ke ana walima, ai tun da aka yi auren yau kwana 3 walima ake yi. Kun ga ana ta didima, yau a ci abinci, gobe a ci. Wannan neman reni shine sum'a, don a jini. Wa man samma, shi kuma duk wanda ya yi riya don a ji, a kama barara, wanda mafi yawa mutane musamman ga harkar aure suna neman su yi alfahari. Duk yadda ka yi high profile aure, wallahi sai an zo an yi irin na wanda ya wuce naka. Tun ma kana da rai sai ka abin nan. Dan haka kwan maka abin nan, sai kaga an zo ana ta abin nan, a yi ta karya zuciyar wanda bai da shi. Yanzu har wayoyi ake rabawa, a raba iPhone, a raba mina ne. Kuma kun ga wannan fa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda suke zuwa yanzu cikin wanda ake ba iPhone ɗin nan ya fi ƙarfin iPhone. Wanda ake gayyata a ce su shiga abin nan ba su komi da wannan iPhone ɗin, sun wuce ta, ba wani abu ne gare su, ba wani abin haja gabas ba ne. Duk wanda ya sa a je a abin nan nashi duk nawa take wannan da an bashi duk nawa ne, ba wani abu yake jin shi ba. Amma a ba talaka ɗin har shi mutu bai taɓa manta wannan kyautar. Yanzu ka ɗauki iPhone ta nawa ake yanzu? An kai 13 ko? 14. Ka ɗauki talaka wanda yake da wannan 33, mina ne wannan Nokia ɗin?
3310.
3310, ka ba shi iPhone 14. Yani da Allah ya hashi mutu, kawai ya sa maka addu'a. Amma shi wancan kana ba shi ita, wahalan ma ya canje, ya cire contact ɗin shi daga wata waya ya sa ta, wahala ne yake, sai dai zai kai ta ma ɗakin shi aji. Ne kai bai jin wani abu. Gani shi ne duka. To duk wanda dai nemi a za a je, Allah shi bayyana da cewa mutumin nan yayi walima ba don Allah ba, don aji. Sai ya zama Allah ya ce faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai ya zama bai da wani amfani. Rawahu Tirmidhi wastaghrabahu wa rijaluhu rijalun sahih. Wasu malamai sun inganta wannan hadisi, duk da cewa malamai da yawa anna wannan zamani suna ganin wannan hadisi kamar irin Sheikh Imam Al-Albani suna ganin da'ifi ne. Sai dai walahu shahidun an Anas inda Ibn Majah, yana da wani hadisi wanda ke matsayin stand as shahid wanda ingantacce ne wajen Ibn Majah na nuna wannan da cewa wannan hadisin a ingantacce ne. To almuhim mun ji wa'annan hadisai kusan guda huɗu wa'anda muka karanta su, ba mu tsaya wani dogon sharhi gare su ba. To shin a ina ne yake zama wajibi idan aka kira ka ka je walima? Inda yake zama wajibi ya zama waliman nan da aka yi sanarwa specifically kai aka gayyace ka. To kai yanzu ta tashi da zamanta mustahabbi, fardu kifaya a kanka. Yanzu idan aka zo aka yi sanarwa a nan masallaci aka ce wane yana gayyata gidan shi a je walima ya anjima. Kai a matsayinka na wanda ka halarci sallar masallaci ba wajibi ba ne ka je, ko baka je ba baka da laifi in dai wasu sun je. Amma Kila bayan an yi sanarwa cewa ne don Allah ina gayyata ka, ina son ka je, kai specifically ya baka, ya yi inviting ɗinka, to kai kan nan ta tashi daga sauran gama gari, wajibi ne gare ka, sai da wani uzuri mai ƙarfi wanda ke hana ka zo. Wannan uzurin za mu gane su a abin nan, shine uzuri ne ya zama akwai wani abin ƙi can, ka kuma wannan abin ƙi ɗin bai ko ya zo bai iya hana komi. Amma za a haɗe mata da maza, akwai giya, akwai abubuwa shimfiɗu waɗanda suke haramun kamar na alhariri a shimfiɗa su nan, da irin abin nan kwanuka da ake cin abinci, plates na zinari ko na azurfa, ko abin nan kiɗe-kiɗe wanda bai halatta ba, mun gani, ko kuma akwai alfahari wanda ya wuce wuri, almubazzaranci wanda ya wuce wuri, duka bai halatta ka je ba. Ko kuma kuɗi ne aka sato aka yi wannan bikin da su, kun gane ko? Kamar wannan wanda aka kama Hushpuppi ne ko ya gayyace ka wajen walima shi, kaddara ko da musulmi ya halatta ka zo ba, ko akwai rashawa ciki, ko ga su nan dai. To nan kan duk da cewa wajibi ce, to akwai wani abu wanda ya hana ka abin nan. Mun gane ko jama'a ko? To irin waɗannan dalilai suna hana a mutum ya halarci. Amma in babu, to gaskiya ko kana da uzuri na rashin lafiya, kaga duk wannan la yukallifu Allahu nafsan abin nan illa wus'aha. Wannan kan sai mutum abin nan sai ya halarta in babu uzuri. In akwai uzuri kuma Allah mashi uzuri. Ko ibada ce kana da uzuri, na ko azumi kake, an ce wa man kana minkum maridan wa ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To balle duk wani abu wanda ba. To amma idan aka kira mutum yana azumi, in azumi ne na nafila, kamar da ya zo a wata ruwaya aka ce an zo walima sai annabi ya ga wani daga cikin sahabbai ya ɗan koma gefe, sai ya ce, ah, ya aka yi ka koma gefe? Sai ce, ya Rasulullah, azumi nake. Annabi ce, a'a, dan uwanku ya gayyace ku, ya kashe kuɗin shi saboda ku, a kuma mutum ya zo ya abin nan na azumi, musamman kaga walima aka gayyace ka, kila ana baka advance abin nan. Annabi ya ce in mutum azumi yake ya aji azumin shi, kun gane, sai ya ranka wannan azumin, ya rama wannan azumin wata rana. Na aka ce in azumi ne na nafila. Amma in azumi ne na wajibi kamar kafara, kayan azumi ne na Ramadana, shi kan wannan ai ba a ko walima lokaci, sai dai bayan shan ruwa. Amma azumi na wajibi kamar kafara, to kaga baka aje azumin kafara kana azumi 60 wanda in ka aje guda ya zube. A to wannan sai ka je kai mashi addu'a. Kun gane ku? Har wa yau walima cikin wannan hadisan da muka karanta guda huɗu, mun ga cewa ashe kamar da aka ce shine al-yawmul awwal haqqun wal yawmul thani sunna wal yawmul thalith sum'a, ya nuna cewa walima ana son a gaggauta ta. Kun gane, musamman inda ta fi ƙarfafawa lokacin da aka yi duhuli. Don haka ba a son a jinkirta. Ai tun ana cikin wannan bikin, ango yana ango, amarya tana amarya, ake son a yi walima. Kun gane ko? Ba a son a ja abin nan, a ja lokaci ana abin gan walima. Don haka za mu ga akwai hay'atu kibarul ulama, permanent committee na manya-manyan malamai na Saudiya, tabbatar da cewa da aka kai musu wannan magana, dan Laraba kun san ko su suna da bidiyoyi daban-daban. Suka ce lalle Allah aka kai musu game da hukuncin irin yadda ake riya da almubazzaranci dukiya a aure. Wannan ko tun shekara ta 1300 Da 97. Yau yanzu muna shekara ta 1444, wajen shekara nawa kenan? Kun ga nan ga 44, can ga abin nan 97, kun ga uku ka ƙara da 44 nawa? 47. Suka zauna cewa Allah Maɗaukakin sarki, abin farko da suka kawo cewa Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci da walakanta dukiyarku almubazzaranci. Innal mubazzirina, haƙiƙa masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, ɗan uwan shaiɗan ne fa. Ka ɗauka kayi wani abin kirki. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura, shi kuma shaiɗan mai kafircewa ne da butulce ma ubangijin shi. Don haka akan wannan hukunci na shari'a na Allah ya hana almubazzaranci, suka tafi akan cewa ba a son a yi walima yau a yi nan, gobe a yi nan. Kun gane ko? A ce za a yi wata walima a park and shop ne ko wani iri abin nan, da safe za a yi, da maraice za a yi conference center, gobe za a yi kaza. Guda kawai ta isa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ta irin wannan ba. To su Laraba suna ta wannan dan nuna alfahari. Kun gane ko jama'a ko? A kuma ya kamata ga masu mulki su hana duk wani ɓanna na waƙoƙi da bai kamata ba da abubuwa. Bai hana bubbuga abin ga musamman ga mata, amma maza a guji duk wani abubuwa da suke na kiɗe-kiɗe da raye-raye. Kun gane ko? Da duk wani abubuwan shan wani abu da ya zama haram. Ga yanzu duk wani abubuwan da ake gani da yawa ɗabi'u da abin nan na arna muna nan muna bin su. Wanda annabi ya ce la tattabi anna sunana man kana qablakum quzzatin bi quzza. Kwanan nan a Kano kace aka yi aure, 'yan shaye-shaye suka zo suka saka ƙwayoyi suka daddaka aka saka abin nan. Kai tsaye dai waɗanda suke nan wajen mutum bakwai suka mutu. An sa zaƙami, wani abu da aka ce mai zaƙami. Wasu ba su ma sani ba, ba su sani ba, sha ba su abin nan ba, an daddaka zaƙami an saka cikin ƙila ko soɓo ko jinja. Haka mutane su kula wajen ‘yan suka je wajen abin ga irin waɗannan abubuwan su washen su ko su zama ala hazar akan kula, dan kan mutum a sa mai zaƙami ya zaƙe a cikin abin ga lahira. Mutum bakwai take, wasu suna asibiti, wasu kuma sun sha sun tafi gida. Yana yawa kila can mutum yana mata ya faɗi, amma dai waɗanda kai tsaye nan suka abin mutum bakwai ɗan ƙwaya. Haka ake suke yi.
Ok, dama sun yi masu kansu group din suke.
A'a, ai su yan ƙwaya suna da wani shari. A ko in ana wani abin nan, in mutum bai hankali ba za su yi su bashi. Kuma wanda bai saba ba, wanda an kai ake son a introduce mahiya shi ke mutuwa, dan su wasu sun saba. Ko su wasu da suka saba, in an ce a wannan abin nan suna ganin haɗin an kai suka ce ga yafi ƙarfin su, suka ƙi sha suka wuce. Don ko gaba da gabanta suka ƙi sha. Kun ga balle ma wanda bai abin nan ba. Ɗan ƙwaya suna haka nan. Wani bawan Allah ya ziyarce mu wata rana, to yana son shayi, sai muka ce a haɗo mashi shayi. Irin ga shayin da ake gani ana abin nan. Dan ƙeta da mi suka je aka haɗo mashi shayi aka sai suka samu shi ƙwaya. Mu dai muka gani abin ga me yake da suna surutu da yanayi ya ƙi ƙarewa, da in ya tashi yana magana abubuwan da ba ɗabi'a shi, yana ta nune-nune, yana ta da jijiya. Mu dai Allah sai bayan kuma ya ƙi tafiya, ya kamata ya zo. Idan ne bai kamata ya wuce minti 30 ba, in ta yawa awa ɗaya. Jama'a, baki na kun yana abin nan. Wallahi ba Allah ya ce ƴan ƙwaya sun ci amana shi, sun jajjefa mashi abubuwa cikin shayi. Wallahi sai bayan kwanaki aka ce mana ai wani ne ya samu shi kaza. To kun ga gobe baka sake sawa ne ya haɗo ma malam wani shayi.
To malam, ga shi an ji kuma an gayyace ka ka ci ka sha.
A ai shi wannan ba walima bace. A to ai an ce in ka ga dama, to ai kana zuwa walima ka ga abu bai kwanta maka da rai ba, kowa ne dan ƙwayar kawo a ga malam gashi kada ka sha dan ba ne na cin ka. Allah ya sa mu dace. Eh, kek. Eh. Eh. Aka yi nami? Na wiwi. Na labari na hauka. Ko ka gani? Ai jama'a, waɗannan abubuwan wallahi na don haka mutum ya je irin abin da shi san abubuwan da yake sha. Don haka tun ma tashin ko in ka zo ka gaba kana zuwa ka gaba irin mutanen ka na ba, to ka zuwa maka kanka asiri ka wuce. Sai ka zo amma dai akwai ɗan abin nan ka wuce. Sai in ba haka ba to za a ɗauko ka. Kuma wani daga nan da an introducing ɗin shi ya ci misali kamar ga da ta yi kwana 2, ta ga ta yi kwana 2 da kyau da daɗi ta abin nan, kun ga an ka faɗa mata wataƙila ma tana da matsalar bacci, shikenan an introducing ɗin sai ta tambayi haɗin da aka yi. Allah ya samu dace. Tuna ne ya kamata mu za mu abin ne ya kamata mu dakata. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Na'am malam. Wa alaikum salam. Na'am.
Nace yana iya shiga abincin da waliman da aka kira mawadata amma aka haramta ma fakirai?
Eh, dama shine annabi ya ce nan. Sharru ta'ami ta'amul walima. Wani irin abinci annabi sai ya fassara shi. Abincin walimar da aka kira waɗanda suke zo mata su ne mawada, waɗanda suke aka kira waɗanda ba su zuwa su ne mawadata, ina gan bai buƙata. Kun gane ko bai da lokaci. Kun gane ko kuma aka ƙi gayyata waɗanda suke zuwa. Shine fassarar da annabi ya yi. Sharru ta'ami da amul walima. Wani shine abincin walimar da ake kira su ne mawadata kenan. Su kuma wancan kun ga waɗanda ba su zuwa su ne mawadata. Masu zuwa su kuma talaka su suke da abin nan. Shine yamna'uha man ya'tiha, wanda ke zuwa yake da lokaci ba a gayyata shi, shine talaka. Sai kuma ana kiran waɗanda ba su zuwa ba su da lokaci. Kun gani? Saboda alfahari. Ba a hana ka gayyaci manyan ka, kila kai abin nan manya manya kai babba kake, ka gayyace su. Kuma kowa a aje shi matsayin darajar shi. Kun gane ko? Ko wanda tabbas idan ka gayyace shi to abincin kala abincin da zaka yi ka san high class ne. Alai ka yi mashi daidai buƙatar shi. Tabbas sai kowa a shi aje shi daidai darajar shi. Na'am, malam Umar.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Hadisin da aka fada cewa waliman ranar farko shine haq. Na biyu kuma sunna. Sannan na uku sum'a. To kuma ka a bayanin ka kace in ai dukhul shi yake so.
Bayan an yi?
Dukhul. Bayan dukhul. To wani lokaci ba dukhul sai kwana bayan kwana 2 ko 3. Sannan kakan yi bayani cewa a aure al'ada na iya shiga in dai bai yi karo da musulunci ba. To yanzu sai ga mata suna, akwai wasu mata suke cewa Mother's Day da irin Sisters Day da ake nan. So sannan musulmai ba su kiran shi Mother's Day, sai su ce mako ɗaya kafin auren sai a yi walima. Akan taro a yi walima. Kafin ma auren sai a yi walima. Misali wanda za su yi aure a wani gari daban, sai su yi walima nan saboda wanda ba za su samu daman zuwa can ba. To irin wannan wani matsayi ne za a sa su?
To maganar da kai na cewa rana ta farko da rana ta biyu, kamar da malamai suka tafi, kamar da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa inda an kafi son walima sai bayan dukhul, saboda duka walimomin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba'da dukhul Ake yin su. Wannan shi ke tabbatar da auren ya tabbata. Kun gane ko? Su ne masu turanci suke cewa an yi consummating ɗin aure ko? Kun gane? Amma mai Insaf ya tafi akan cewa babu komi kafin ma once aka tabbatar da aure ya tabbata lokacin cikin bukukuwan nan, kafin ma a yi akadi a ɗaura aure, ana iya yi har zuwa kwanukan da ana iya kiran ango ango. Wasu na ganin kamar kwana 3 ne, amma dai ga al'ada duk lokacin da ana iya cewa har yanzu ana cewa ango ne. Kun gane ko? To ana kira, ana iya yin wannan. Kun ga dai Sheikh Islam ya tafi akan cewa sunna ita ce lokacin kayan kam, dan ya takaito ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, amma kuma an samu asar na cewa ana iya yi kafin ma aure, kamar da ka ambata. Haka mai littafin al-Insaf ya ambata, yace li sihhatil akhbari fi hadha wa hadha, saboda tabbatat nassoshi na cewa an samu wasu daga cikin magabata sun yi walima kafin ma a ɗaura aure, da kuma walima bayan an ɗaura aure, da kuma walima bayan an yi duhuli. Amma dai shi wani annabi ya ƙarara shi bayan duhuli. Don haka in za ka yi abin ga kana son direct abin ga koyi da annabi shine bayan duhuli. Amma kada ku manta kuma akwai hadisin alaikum bi sunnati sunnatul khulafa allazina min ba'di ko? Kun gane ko? To kun ga abin da sahabbai suka yi ko shi sunna ce. Don haka shi mai Kitabul Insaf yake ganin wannan ya danganta da convenience, shine yake cewa muwassa naka. Kun ga nan convenience al'ada tana shiga. Me aka al'adanta? Da ka sha faɗa, Malam Umar ya ƙara nanatawa. Cikin abubuwa na ibada ba abin da musulunci ya considering al'ada irin aure. Don haka al'ada duk ta mutane ga aure ana applying ɗinta as far as bata ci karo da addini ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan kenan game da abin nan. Haka ana iya yi kenan kafin aure da lokacin aure da bayan aure. Allah ya samu dace. To akwai ƙarin bayani? اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.